Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Fatawoyin Musulunci. Shirin Fatawoyin Musulunci shiri ne da tashar Equity TV ta ɗauki nauyin kawo muku tare da ni Sadiq Bashar. Shirin Fatawoyin Musulunci shiri ne da za a rinka amsa tambayoyinku tare da shehin malaminmu Sheikh Isa Talata Mafara. Masu kallon mu, kada ku manta za ku iya turo mana saƙonninku ta lambar waya kamar haka: 08082005448. Kuma za ku iya samun mu ta shafinmu ta WhatsApp a kan namba kamar haka: 09130276943. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma cikin shirin. Tambayar mu ta farko ta zo daga Uzairu Mande, inda yake cewa, Assalamu alaikum malam, menene hukuncin mahaifin da ke tsinewa 'ya'yan shi?
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala anis sadati tabi'in wal ulama ila amili wal a'immati al arba'ati al mujtahidin wa muqallidihim bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. To, hakika mahaifi wanda ke tsine ma 'ya'yansa ya kauce ma shari'a kuma ya saba ma Allah, domin ko laifi sun kai, to abinda akan sa ya buƙaci Allah ya shiryar da su. Ballantana kila waɗansu lokuta ba su yi laifi ba. To saboda haka ba tsine ma 'ya'ya ba, kowane mutum an hana ka tsine masa, balle 'ya'yanka waɗanda a kusa da kai. Kuma irin wannan tsinewa Allah baya karɓar ta. Da yawa iyaye suna ɗaukar cewa wai in sun kala'anci ‘ya'yansu ko suka ɗebe masu albarka nan take karɓawa a kai. A'a, addu'a alhairi Allah ita ke amsa nan take. Walau yu'ajjilu Allahu nasu sharra isti'jalahum bil khairi laquliya ilaihim ajaluhum. Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani da ana karɓa mummunar addu'a kamar yadda ake karɓa ta alhairi, to da kowa da kowa ba mai yin saura. Saboda haka tsinewa da iyaye ka yi ma 'ya'ya ba dole ne ta zama karɓaɓɓa a wurin Allah ba. Amma kamar yadda an ka shar'anta su 'ya'ya su yi ma iyaye biyayya, to wajibi na su yi musu da'a. In ba su yi musu da'a ba, Allah maɗaukin sarki zai kama su da wannan. Amma iyaye su ba yin mummuna addu'a ga 'ya'yansu, yana yiwuwa wani lokaci a dace da sa'a ta ijaba, Allah ya karɓa, sai abin ya dawo musu ciki. Saboda haka kuma in 'ya'ya ba su saba ma Allah ba, to tsinewar iyaye ba ta kama su. Don iyaye su abin ga don da yawa iyaye suna ɗaukar wannan cewa bari su tsine ma 'ya'yansu wai in sun ka ɗebe musu albarka ta ɗebu. Ba ko shi abin yake haka ba. Sai in iyayen nan, 'ya'yan nan sun kasance masu uquq, masu saba ma Allah. Kuma ko haka ne, sai in ya dace da sa'a ta ijaba ya zama Allah ya karɓa. A taƙaice dai haramun na iyaye su zama masu la'anta ko masu tsine ma 'ya'yansu ko masu yi masu mummunar addu'a, kamar yadda su kuma 'ya'ya aka haramta musu saba ma iyayensu.
Saƙonmu na biyu ya zo daga Mubarak Hassan, inda yake cewa, Malam, idan liman na sallah tare da mamu sai sallar shi ta lalace, to shin har da su mamun su ma sallar su ta lalace?
Babu shakka idan har sallah ta ɓaci ga liman, ta ɓaci ga masu biya. Amma akwai wurare waɗanda suke a sallar liman tana iya ɓaci amma ta mamu ba ta ɓaci. Waɗanda ke wuraren nan suna da yawa, a lokaci ba zai ba mu ambace su ba, amma daga ciki misali kamar limamin da yammanta bai da tsalki, to sai ya zo ya ba mutane sallah. Ko da ya sallama sallah sai ya tabbata lalle bai da alwala misali. To kaga sallar liman nan ta ɓaci, amma ta masu biya ce bata ɓaci ba, shi zai sake sallah.
Amma su ba za su sake sallah ba. Saboda ni shi tsarki liman ba ya iya ɗaukin mutum tsarki, su suna da tsarkinsu, a dalilin haka sallar su ta yi. Shi abbai da tsarki sallar sa ba ta yi ba. Amma misali da liman ya ce bai karanta Fatiha ga sallah ba, to kaga nan sallah ce ta ɓaci, sallar mamu ta ɓaci, domin liman yana ɗauke ma mamu Fatiha. Amma tsalki liman bai ɗauke mutane tsalki, wajibi na duk wanda zai sallah ya zama yana da tsalki. To saboda haka akwai wurare 11 waɗanda kila a nan gaban akwai buƙata za mu yi bayani su. Wannan yana cikin wuri guda daga inda ake cewa idan sallar liman ta ɓaci ta mamu ba ta ɓaci ba, amma in ba waɗannan wuraren 11 ba, duk inda sallar liman ta ɓaci to ta mamu ta ɓaci.
To, sai nan muka samu saƙo daga Shafi'u Shuni inda yake cewa menene hukuncin caca a addini?
To caca haramun ce. Wato in ce abu haram, Allah ya hana shi, kuma in mutum ya ɗore yana yi fasiki na. Allah maɗaukin sarki ya ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Allah ya ambaci giya da caca da bautar gumaka da kuma azalam, waɗansu irin kibiyoyi na waɗanda mutanen jahiliya ke duba da su. To ce duk waɗannan ƙazamta ce daga aikin shaiɗan, fajtanibu, ya ku nisanci wannan. Saboda haka kaga a ita giya, abin nan caca haramun ce. Akwai sadda lokacin da shari'a ta ba da dama, amma ƙarshe da wannan aya to sai aka haramta caca gaba ɗaya. Saboda haka yin caca ya haramta, wanda ka yi kuma in har bai bari ba to shi fasiki na.
Tambayar mu ta huɗu ta zo daga Zayanu Umar Argungu inda yake cewa menene hukuncin wanda ke cin bashi ya ce bai biya sai an je lahira?
To shi wanda ka cin bashi, farko dai cin bashi larura ke sa a ci bashi ga ka'idar shari'ar musulunci. Amma idan har mutum ya ci bashi to wajibi na ya biya. In kuma ya ƙi biya ya ce sai lahira, to zai haɗu da Allah ranar alkiyama yana matsayin ɓarawo. Kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi cewa duk wanda ya ci bashi ba da niyyar biya ba, laqiya Allah yawmal qiyama sariqan, zai haɗu da Allah ranar alkiyama a matsayin shi ɓarawo yake. Saboda haka da hukuncin da za a yi ma ɓarawo yana a kansa. In tun farko ya san wannan shi an manufa tai, bai da niyyar biya, to ranar alkiyama zai tashi yana matsayin ɓarawo.
Sai wannan tambayar ta zo daga Isa Kabiru inda ya ce ina hukuncin mace mai ƙarin gashi?
To ƙarin gashi ga mace haram ne, shi ma yana cikin abin da Allah ya hana, domin nau'i na canza halitta, nau'i na yaudara, ko da ko gidanta take ba za ta yi wannan ba, ko kuma ta yi wani abu kamar irin yadda suka wata hulla yanzu su aza ga kai da manufar cewa suna da yawan gashi, da ko kuma su yi ɗuriyar gashin ko na wata ko na dawaki ko abin da ya kama da haka. To duk wannan ya haramta a babin shari'ar musulunci.
To malam, wasu sukan ce akwai na irin zare haka na siliya, wai shi ko suna ganin kamar illa bai da illa.
Ai da zare da siliya da mi an manufa tana son ta nuna gashin ta mai yawa ne. Ka lura ko? Saboda haka in ta sa siliyar, ai tana son ta nuna ita mai gashi ce, wanda ya ganta zai ce tunda mace ta tana da gashi. Haka in ta sa beza ta dawaki, shi ma manufa tana son ta nuna mai gashi ta. Haka in hulla ce wadda aka yi wadda ta ɗora ga kanta, abin da an manufa tana son ta nuna tana da gashi. Duk wannan yaudara ce, shari'a ta haramta.
To malam, ga yara ƙanana fa?
To yara ƙanana ya kaga su ba su kai matsayin su ɗauki laihi ba. Amma ko su ba a son a saba musu da wannan don gudun kada su tashi su ɗauka halal ne.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna tare da mu a shirin Fatawoyin Musulunci, inda kuke samun ansoshin tambayoyinku ga shehin malaminmu Sheikh Isa Talatan Mafara. Kada ku manta za ku iya turo mana saƙunan ku a lambar waya kamar haka: 08082005448. Kuma za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na WhatsApp a namba kamar haka: 09130276943. Malam, za mu ci gaba da inda muka tsaya.
Na'am.
Saƙonmu na shidda ya zo daga Ruƙayya Malami, inda Ruƙayya take cewa, Malam, menene hukuncin matar da ke rage abu idan mijinta ya basuwa ya ce a ba 'yan uwansa?
To, matar da ke yin irin wannan ta yi yaudara, domin amana ce an ka bata. To, amana kuma wajibi na a sadar da ita ga ma'abutanta. Inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umurta ku da ku ba da amanoni ga ma'abutansu. Saboda haka idan an ka ce ga abu kaza wanda za a ba, to kan rage wani abu, to haƙiƙa mutum ya ci amana. Kuma yana ɗai daga cikin alamomi na munafuci da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alaman munafiki uku ta kuka ga wata riwaya huɗu. Idan ya yi magana ya yi ƙarya, idan an ba shi amana ya ci amana, idan ya yi alƙawali ya saɓa, idan ya yi faɗa da mutum shi fajirci, a yana iya yi ma ƙage da faɗin abubuwa da ba su dace ba. To kaga wanda an ka ba amana ya ci, na ɗaya ya saɓa ma umarnin Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani da Allah ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umurta ku ku ba da amanoni ga ma'abutansu. Haka kuma mutum ya ɗauki wata ɗabi'a guda daga cikin ɗabi'u na munafuci waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya kammala waɗannan ɗabi'un guda huɗu, to ya zama munafiki khalisan tsintsa. In kuma yana da ɗaya daga cikinsu, to yana da alama guda ta zama ne munafiki. Saboda haka wadda ke yin haka ta saba ma umarnin Allah, sannan tana da alama daga cikin alamomin munafuci. Abinda akanta wajibi na ta tuba ta barin wannan, domin ita wadata Allah yana wadata mutum ba sai ya yi ha'inci ba. In ya zama tana ba waɗanda an ka ba ta amana da abubuwan da an ka ce, Allah zai wadata ta ya maye mata gurbin abin nan da taka ɗiba na ta hana ma waɗanda aka ce a bayar. Saboda haka ta tuba ma Allah, ta gyara tsakaninta da Allah. In ba haka ba, ranar alkiyama to duk sai ta biya waɗannan abubuwa da ta ciccire na waɗanda an ka ce a ba su haƙƙoƙinsu.
Sai wannan yake cewa, Assalamu alaikum akarmakallah. Mutum ne Allah ya masa arziki amma ya kasa zuwa Makka sauke farali. Menene hukuncinsa? Daga Yusuf Giwa.
To, shi aikin hajji farko dai kiran Allah ne. Da Allah ce wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allah maɗaukin sarki tun lokacin na ya ce ma Annabi Ibrahimu alaihi salam a lokacin da gina Ka'aba, kai kira ga mutane su zo ga wannan gida, ai ita Ka'aba, waɗansu a ƙasa, waɗansu a kan raƙumma ga waɗancan lokuta, zo ma daga kowane ɓangare wanda yake mai nisa. To kaga aka ce duk wanda Allah ya ƙaddari ya yi hajji, ya karɓa kiransa a cikin tsatso-tsatso da mahaifa-mahaifa ta iyaye, kakanni da kakanni. To wannan kenan, kaga shi yasa ake cewa idan Allah ya rubuta ma mutum hajji, zai yi hajji. Wannan shi a sharaɗi abu ne wanda yake ɓoyayye. To amma abu wanda an na zahiri shine Allah ya wadata ka. Kaga wannan Allah ya wadata mutum a zamanka na musulmi da aka ce walillahi alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Allah maɗaukin sarki ya ɗora ma mutane aikin hajji ga duk wanda ya samu iko. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene istida'a, ya ce azzadu war rahila, shine guzuri da abin hawa. Ka kama a wannan lokaci namu wanda duk adda hali na zuwa Makka, sannan ga abin hawa shi a jirgin sama, to za a neme shi da ta haji. To in bai tahi ba, to babu shakka ya yi laifi, ya saba ma Allah, ya saba ma Allah. Ya zo a cikin ma wani hadisi wanda yake al-Qudusi, Allah maɗaukin sarki na cewa idan mutum ni ba shi lahiya ga jiki ne, ni ni'imta shi, ni wadata shi, sannan bai zuwa inda nake, ai bai ziyartar Ka'aba, to wannan mutum innahu la mahrumun, wato an haramta masa alhairi. Akwai hadisi Wanda ya nuna cewa wanda duk a adda halin yayi aikin hajji bai yi ba, fal ya mutu in sha'a yahudiyan aw nasraniyan, ya mutu wato in ma ba Yahudi ko ba nasari. Malamai suka ce fassarar wannan hadisi abu ne mai wuya ya zama ya cika akan hanya wadda ta ƙwarai, wadda ta musulunci, matsawar ya yi haka akan ganganci, babu duk wani uzuri. To saboda haka wanda Allah ya ba wadata, wajibi na ya tattalin zuwa hajji. In bai yi ba, to abin tambaya yake a wajen Allah, domin ya saba ma aya ta Alkur'ani, ya saba ma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sai tambayar mu ta gaba ta zo daga Ukashatu Umar. Ukashatu Umar yake cewa mutum ne ya aka ba kuɗi ajiya, sai ya sa cikin kasuwancin shi yana juyawa, kuma babu yarjejeniya tsakanin ne da wanda ya ba shi kuɗin. To idan mai kuɗin ya zo amsa, yaya za a yi ko ya zai kasance?
To, in aka ba mutum ajiya, kaga shi amini na, amintacce na. Ka ka'idar shari'a da abin nan na ajiya da aka bashi ya aje shi yadda yake, idan ya halaka ba a cewa sai ya biya. To amma idan ya ɗauka har ya sa cikin kasuwanci, to kaga ya ƙetare haddi. Da wannan dukiyar ta salwanta, kaga da wajibi na ya biya, tunda bai aje ta kamar yadda an ka bashi ajiya ba. To sai aka ce ya ɗauka ya sa cikin kasuwanci, ya zama yana juyawa. Ana haka sai mai kuɗi ya zo, kuma bai ce mai ya sa don su yi mu'amala ta kasuwanci ba. Shin ana nihin zai karɓi kuɗi na yadda ya bayar, ko yana da wani haƙƙi na cikin riba wadda aka samu? To mafi yawan malamai ba su ce yana da haƙƙi na riba ba, amma dai da shi ya ba shi wani abu daga cikin riban, to da ya yi alhairi, domin a nan cikin ajiyar da ya yi na abin ga ta tashi daga ajiya wadda in ta halaka ba zai biya ba. To tun da har ya sa cikin kasuwanci ne, shi ya kasuwanci. Amma a cikin littafin Risala yana cewa walau ta saddaka bi ribhin lakana aflalu, da ita riba ɗin nan in har bai ba shi mai kuɗi ba, to yayi sadaka da ita don ta zama shubha. Abinda a shubha, abinda ke yawo tsakanin halal da haram. Ita bai zama halal tsintsa ba, bata zama haram tsintsa ba, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal halala bayyinun wal haram bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun. Tsakanin a halal ita bayyana take, haram ita bayyana take, amma tsakanin su akwai abubuwa masu rikitarwa. To wannan ita ake ce ma shubha. Kaga saboda haka in aka yi la'akari da mai dukiya, shi adda dukiya ya sanya ta, kaga yana da wani kaso. In aka yi la'akari da cewa a'a, ai wannan shi ya wahala, kuma ita dukiyar da ta halaka da biyan ta zashi, to za a ga cewa tashi ta, kaga tana yawo tsakanin halal da haram. To in har bai ibi wani abu yabba mai dukiya ba gwargwadon abin da ke gani jarin da yassa cewa yana iya haifar da wannan, to shi sadaka da waɗannan kuɗin ya yi alheri bisa ga shi shi mallake su. Amma dai in mallake su ba za a ce ya ci haram tsintsa ba.
Saƙo na gaba ya zo daga Garba Muhammad, inda yake cewa ni ne na siya abu ga wani, sai na je na ga abun bai yi min ba. Na dawo masa da shi ya bani kuɗi na, sai ya ce man wai sai dai shi ya siya.
Ya saya abin.
Ya sake siya i.
To, kaga shi ya danganta me ya sayan mai kai da abin nan. Kaga idan aibi na wanda yake ba a iya gane shi lokacin da ya saya, to kaga yana damar mai kaiwa a biya shi. Ko kuma a san cewa abin idan yana da aibi mi a kuɗinsa. Kan misali ya sai abu ₦1,000. To sai zama idan yana da aibi kila iyaka ce 800. Kuma shi bai san akwai aibin nan ba. To kaga yana da damar mai kaiwa a maimai da naira ta 1,000. Ko kuma a san ƙimar ɗin ta cewa lokacin nan a dalilin aibin nan da aka targaɗe shi iyaka 800, sai ya riƙe shi a matsayin yana da aibi amma a maimai da 200. Ka lura ko? To, amma a nan in ba aibi na ba, abu ne wanda yake lahiya lau, kuma mutum na baligi mai hankali, bai da wata rashin lahiya wadda za a ce haukata, ba ƙaramin yaro ba, ya sai abu. To kaga da zaran ya saya wannan abu ya zama mallaka tai, baya komowa da baya ce abin nan bai yi min, ba ni kuɗi na. To in ya zama misali a'a, Bai ji daɗin saye na isana ba. To in mai kai shi kuma ce a'a bai karɓa amma yana iya ya saya. To kaga wannan wani ciniki na daban kuma ya halatta. Tunda shi wancan lokacin da ya saya ya zama mallakarsa. To yanzu da ya dawo ga wannan shi ya ce yana saye, shi kuma wani ciniki na wanda addaban. Illa abinda an ka hana shi idan zai saya kada ya sai shi da farashi wanda a ƙasa ga wannan, domin a shari'a ta zo da cewa in ka sayan ma mutum da abu to kada ka saye shi nan take da farashi wanda a ƙasa bisa ga abin da ka sayan masa.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa, Malam, menene hukuncin masu fataucin miyagun ƙwayoyi? Don suna ganin kamar ai magungunan da aka yi don wani ciwo aka yi su, so in ba da haka ba da ba a yi su ba. Daga Abdullahi Sadiq.
To, ina jin akwai wannan ana ce masa kalimatu haƙƙin urida biha batilun. Kalima ce ta gaskiya amma ana nihin ɓanna da ita. Babu shakka duk magani wanda an kai akwai manufa ga yinsa, amma kuma ai akwai ƙa'idodi waɗanda an ka shata ko to kaga ƙa'idodin nan ba a bi su ba. To saboda haka duk wanda ka sai da su ga inda ba a yarda a sayar da su ba, tunda ai ko masu kemis kemis akwai ƙwayoyi waɗanda ƙila sai likita ya rubutu. Akwai waɗanda su kuma suna iya gane wane saye za shi don manufa kaza ta magani kuma ya cancanci a bashi. Akwai kuma waɗanda ka zuwa sun san cewa ba wannan ce manufa ba. To saboda haka sai da miyagun ƙwayoyi haramun na. Kuma a waɗansu lokuta ma kaga sun higiya ɓanna, domin in sun ka ɓata ƙwaƙwalwar mutum sun rusa al'umma gaba ɗaya. Shi yasa a waɗansu ƙasashe kamar irin su Saudiya da sauransu masu sai da miyagun ƙwayoyi kaga ma hukuncin su kisa, domin manufarsu suna ɓata al'umma. In mutum ya lalace da shan abin sha wanda yake na ƙwaya ne wanda an mummuna, to ya lalace har abada bai kuma amfani. Ko ya tuba ya an ce an yi rehabilitation nashi an kai shi abin za ka ga kamannu ne da halayya ta canza, ya koma wanda ba na ƙwarai ba. To saboda haka waɗannan masu da miyagun ƙwayoyi haramun na, kuma dukiyar da suka samu ta wannan halayya haramun ce. Kuma in akwai hukunci na musulunci wajibi na su maɓannata ne a cikin ƙasa, don ƙasashe na musulunci da suka ɗauki a hukuncin kisa gare su sun yi aiki da aya innal ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan, waɗannan da ke yaƙi da Allah da manzonsa suna kai da kawo cikin ƙasa da ɓanna. To su waɗannan maɓannata ne a bayan ƙasa. Shari'a tana da damar in ma an yuqattalu aw yusallabu aw tuqata aydihim wa arjuluhum, ko dai a karkashe su ko a gicce su sannan a kashe, ko a kace hannu da ƙafa, ko a kore su daga cikin ƙasa. Duk suna da wannan hukunci. Saboda haka kai da miyagun ƙwayoyi haramun na. Maganar da suka yi na cewa ko wace ƙwaya an yi ta tana da manufa a yi ta, ai manufar nan ƙa'idan nan ba a bi ta ba wadda shari'a wadda an kai wannan abu, don su waɗanda sun kai sun sa ƙa'ida ga wannan. Saboda haka bai halatta, haramun ne.
Sai tambayar mu ta gaba ta zo daga Hafsa Ibrahim, inda take cewa, Malam, ya hukuncin mijin da ya auri mace da bata da uba, misali kamar shegiya?
Ito, ai kaga ita mace wadda ba ta da uba babu shakka aibi na ga al'ada, amma ba ita ta yi kanta ba, ba kuma ita ta samar da kanta ba. To kaga ba mu cewa tana da laihi in ta zama saliha ta ƙwarai ce. Abinda galibi mafi yawa akan gudane su akan ce to wato kamar yadda ya zo a cikin wani ƙauli hadisi cewa ku gudani mace kyakkyawa fil bati su'i, ai ma'ana inda ta tsiro ya zama wannan wurin ba mai kyau na ba. To galibi ina jin wannan shi yasa, amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan cewa in dai ta zama ta ƙwarai ita saliha ce to ba ta da laihi. Waɗancan da sun kai zinat su adda laihi domin su sun ka saba ma Allah, amma ita wani laihi gare ta ba ta da wani laihi wanda za a cewa tunda ba ita ta yi kanta ba. Saboda haka amranta ga wanda ya je abin nan ba a shari'a bai da laihi, a shari'a bai da laihi, sai dai a babin al'ada mutane sukan gudani irin wannan, saboda a waɗansu lokuta shi kuma akan samu cewa tarbiyya da waya a same ta gare ta a waɗansu lokuta, saboda uwar ba ta zama mai tarbiyya ba, Balle ita tashi da tarbiyya. Amma kuma nadiran akan samu kuma waɗanda suke ga su an haife su da irin wannan halayya, amma kuma ya zama kila har karatu sun yi, suna tarbiyya, kuma har su yi waɗanda suke masu iyaye tarbiyya, akan samu irin wannan. Saboda haka a shari'a babu lahi ga amurinta, sai dai a babin abin da ake ce ma al'ada.
Sai mai tambaya ta gaba na gaba yake cewa Aminu Alhaji Aminu ya ce, malam, akwai haramcin ba da abu da hannun hagu?
E, ƙwarai, ba duk abin da ya zama na kyauta ne ko duk bayarwa, to za a ba da shi da dama, kamar yadda duk abin da za ka amsa za ka karɓe shi da hagu. Wannan ita a sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar cin abinci da shan abin, riƙa abin sha da ba da kyauta da karɓa, duk wannan da dama aka yi. Hatta da shiga gida kaga da kafar dama, a shiga masallaci kafar dama, duk irin waɗannan da dama aka yi. Saboda haka akwai laihi, an saba ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na amfani da hagu a wajen karɓa abu ko kuma ba da abu ko cin abu.
Kawai masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin fatawoyin musulunci tare da Sheikh Isa Talatan Mafara. Malam, muna godiya.
Ni ma na gode insha Allah.
Kada ku manta, za ku iya tuntuɓar mu a lambar mu ta karta kwana 08082005448, kuma za ku iya samun mu a shafinmu na WhatsApp 09130276943. Mun gode.